اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a, 8 ga watan 10, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbatar muna 27 ga watan uku, miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi na Riyadus Salihin na babban malami Imam Nawawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga warta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya, wanda kafin mu je hutu Ramadana mun shiga cikin babi na 280, wanda mun karanta wasu hadisai, wanda za mu koma farkon babi ɗin. Shi ne babu tahrimul hijran bainal muslimina fawqa thalathati ayyamin illa li bid'atin fil mahjur aw tazahiri bi fisqin aw nahw zalika. Babin da malam zai karantar da mu haramcin ƙauracewa tsakanin musulmai guda biyu sama da kwana 3, sai dai idan wani ɓangare daga ciki yana aikata wani bid'a, to ya halasta a ƙaurace masa a lokacin da ya aikata wannan bid'a ɗin, ko kuma yana bayyana fasikanci, yana bayyana maganganun da ba su dace ba, ko ayyukan da ba su dace ba, kwatankwacinsa, wanda ko mai agari Abdurrahman al-Akhdari ya kawo cewa za a iya ƙaurace ma fasiki, bai halasta a zauna da shi ba, bai halasta a yi abokantaka da shi ba a lokacin da yake aikata wannan bid'a ɗin ko fasikanci ɗin, sai dai inda lalura. Malam Imamun Nawawi, kamar yadda ya riga da ya faɗi a farkon muƙaddimarsa na wannan littafi na Riyadus Salihin, ya ce duk babin da zai buɗe, zai fara buɗe shi da ayoyin Alƙur'ani, sannan ya biyo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake da alaƙa da babin da ya kulla. Malam ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗi a cikin littafinsa, innamal mu'minuna ikhwatun, masu imani mu'mine ke da ƴan uwan juna ne. Aslihu baina akhawaykum, ku gyara ƴan uwantakanku. Bi ma'ana idan wani matsala ya faru, to kar wani musulmi ya ƙaurace ma wani musulmi ya ƙi mishi magana, sai a samu wasu kuma su gyara tsakanin su wa'innan wanda matsala ɗin ya faru tsakaninsu.
Wani ayan Allah subhanahu wata'ala ya ce, wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kar ku taimaka ma junan ku wajen aiki na sabon Allah da kuma wuce iyaka. Kaga wani yana aikata sabon Allah, to kar ka taimaka masa wajen aikata wannan abu na sabo din, ko da da magana ne idan taimakawa ne, ko da da shawari ne, in dai kasance wajen zai taimaka masa ya gabatar da wannan abubuwa na sabon Allah ɗin. Sai hadisi na farko a cikin babin shine hadisi na 1591. Wa an Anas radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqaqu wa la tadabaru wa la tabaghadu wa la tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana wa la yahilu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin. Muttafaqun alayhi. An karɓo hadisi da gurin Anas ɗan Malik, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqaqu, kar ku yanke kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninku da juna a matsayin ku na masu imani. Wala tadabaru, kar ku juya ma junanku baya ku ce babu ruwanku da ƴan uwanku masu imani. Kar ku ce abin da ya shafi wani bai shafe ku, matuƙar shi mai imani ne. Wannan shine ukuwa islamiyya. Amma daga lokacin da ka ji jifa ya wuce kanka ya faɗi kan kowa, a wannan kai baka da imani cikakke. Kuma da daman mu a yau abin da muka rasa kenan. Kaga mutum musulmi ne shi, idan damuwa ya wuce kanshi to shi babu ruwansa. In kaga ya damu to abu ya zo kanshi. Kuma da haka ne maƙiyanmu ma suka samu kanmu, saboda sun san taron tsintsiya ne da bai shara. Bi ma'ana ga yawan, amma yawan bai da amfani, yawan bai da amfani. Kuma kar ka ɗaga kai ka ga wasu shugabanni ko wasu masu kuɗi, a ko cikin matalakawan ne aka zo wallahi haka ne, ko cikin matalakawan ne haka ne, ko cikin matalakawan haka ne, za ka ga babu ruwanmu da junanmu. A wani ma yana murna ya ji ɗan uwansa ya shiga damuwa, wani yana murna ya ji ɗan uwansa ya shiga halin yaya ya zai, yana ma fatan ma ya zo ya sayi gidan shi. Wannan duk sai ka shigo environment ɗin wayo musulmi. Kaga yanzu kafin azumin nan akwai abubuwan da suke da arha, amma a cikin azumin nan kuma abubuwan ya ƙara tsada. Maimakon masu ƙarfin cikinmu da suke da ƙarfi su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen sautata wahalar, saboda an shiga wata mai albarka, wata mai albarma, amma a sai kaga matsaloli yana faruwa da musulmi. Musulmi suna halin ƙaƙani ƙayi. Amma wanda ba mu ba, in lokacin bikin sai zo za ka ga masu kuɗin suna tallafa ma marasa halinsu a wasu, saboda a wannan lokacin a yi walwala. Mu muka fi kowa masu hali, mu muka fi kowa shugabanni, amma su wane ne da aka gansu suna da mabarata da yawa? Mu. Su waye da aka gansu suna da masu tsintan kaya a bola? Mu. Amma wanda ba mu ba, a ka ga mu mun sake karantarwa addinin musulunci, su sun ɗauka. Kuma daga lokacin da muka sake karantarwa addinin musulunci, ƙasƙanci ne zai ɗora a kanmu. Kuma abin da yake faruwa kenan, manzo Allah ya ce la yanzu ankum, Allah ba zai cire ƙasƙancin daga kanku ba hatta tarju ila dinikum, sai kun koma karantarwar addini.
Mai imani yana jin abin da ya faru da wani ɗan uwansa mai imani, yana jin kamar shi ne ya faru da shi. Yanzu wayannan abubuwa da yake gudana ba, wani shi a nasu tunanin ma yana ce da a nashi rashin tunanin da rashin hankali, yana cewa da Iran da Amerika wai duk abu ɗaya ne. Wai kuma yana ce shi musulmi ne. A? Wai kuma yana ce shi musulmi ne ba. Sun zo sun yi sansani a ƙasashen musulmi. Suna ɗaukan sirrin ƙasashen musulmi. Suna sanin yadda za su yaƙi ƙasashen musulmi. Suna walaƙanta al'umman musulmi don duk wajen da Amerika ta je base ɗinta, alfasha suke yaɗawa, sai sun lalata 'ya'yanku. Amma an samu wasu musulman da suna tarwatsa wa'innan base ɗin, wani musulmin kuma yana ce wai ai da su da Amerika ɗaya ne. Ai ka san musulmin da ya tsinci kansa a cikin wannan kwakwalwarsa ya burkice. Ai ko Kirista ne dai ya ƙi ba Yahude, to ya kamata musulmi ma ya goyi bayan Kirista. Suwa suka yi shirin kashe Annabi Isa alaihi salam? Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi, Yahudawa. Suwa suka yi shirin kashe manzon Allah, suka sa masa guba ma a cikin abinci? Yahudawa. Wallahi ko da Kirista ne dai ya yaƙi Yahudawa, wallahi musulmi ya kamata ya goyi bayan Kirista ɗin, saboda wanda suka ɓata ƙasar nan gabaki ɗaya, duniya gaba ɗaya a yau, wallahi Yahudawa ne. Ko a Najeriya haka ne, muna zaune zaman lafiya da Kiristoci, amma sai da suka san yadda suka ɓata tsakaninmu. Wallahi duk wannan makirci ne na Yahudawa, saboda suna da tsarin divide and rule. Ka raba kan al'umma ka jagorance su, ka haɗa su faɗa ka jagorance su, amma har a samu kuma ga wani musulmi ne ya yaƙe su, wani musulmi kuma na cewa wai da su da mutanen Iran ɗin da Amerika ɗin duk abu ne ɗaya. A wannan kwakwalwarsa ya burkice. A wannan kwakwalwarsa ne ya burkice. Aƙidansu daban, aƙidanmu daban, amma menene ya haɗa mu abu ɗaya? Musulunci. Musulunci ne ya haɗa mu. Su wayanda suke yaƙan su ba suna yaƙan su akan komai ba ne sai akan addinin musulunci. Mu ma da su yaƙe mu, da su yaƙe mu ne akan addinin musulunci, ba akan wani abu daban ba. Su ba su bambancewa tsakanin wannan musulmi ɗan ƙungiya kaza ne, wannan musulmi ba ɗan ƙungiya kaza ba ne. A'a, ko da alade ne aka rubuta wannan aladen musulmi ne. Kun ga dai alade haramun ne ko? Haramun ne gaba ɗaya alade, da kuɗin alade da naman alade haramun ne. Wallahi inda da a ce ga wani alade na musulmi ne, wallahi Bayahude sai ya kashe. Bayahude sai ya kashe. Allah subhanahu wa ta'ala ce la tajidanna ashaddun nas adawata. Allah ce za ku samu mutane mafi tsananin gaba ga ku su ne Yahudu wanda suka ce su Yahudawa ne. Amma Allah ce za ku samu wanda suka fi kusa da ku wajen soyayya su ne wanda suka ce Kiristoci ne su. Wanda suka fi kusa da musulmi Allah Kiristoci ne. Saboda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ɗauki sahabbansa ya tura su wajen wa? Najashi. A lokacin Najashi Kirista ne. A lokacin Najashi Kirista ne. Saboda sun fi kusa da mu akan Yahudawa. Amma za ka ga wani wanda kwakwalwarsa ya birkice yana cewa ai da mutanen Iran da mutanen Amerika duk ɗaya, wai da shugaban Amerika wanda yake yaƙan Iran wai duk ɗaya ne. A wannan kuskure ne, duk wanda ya faɗa haka ma ya yi istighfari. Wala kuskure ne. Allah shi kare mu. To wannan yan uwantaka ake buƙatar dukkan musulmi ya gwada ma ɗan uwansa musulmi. In ga wani wanda ba musulmi zai yaƙi musulmi, to yanzu kai a matsayinka na musulmi ka ji kamar wannan abin da ya faru da kai. Wannan shine ukuwa na musulmi, ukuwa islamiyya. Amma daga lokacin da ka ji ni bayi ƙungiya na, bayi ɗariƙa na, bayi kaza ɗina, a je a gama da shi, sai an gama da shi da masu a gama da kai. In baka da labari ka tambayi abin da ya faru a Zangon Kataf a 85 zuwa 86.
Ka tambaya ka ji abin da ya fara Zangon Kataf. Saboda su ba su bambancewa, duk musulmi dai musulmi ne a gurinsu. Allah shi kare mu. Sai manzo Allah sai min ci Allah tabbata gare shi ya ce wala tabagadu, kar ku ki junanku. Wala tahasadu, kar ku rinka hasada ma junanku. In alkhairi ya samu dan uwanku musulmi ko bai same ka ba, ka ci kaman kai ya samu, kaman kai ya samu. Yanzu a ce dai akwai wani ƙasan musulmi da take da fasahar nukiliya, ai abin musulmi ya farin ciki ne. A ƙasashen duniya ba gaba ɗaya, ƙasashen musulmin da suke da nukiliya ba su wuce ƙasashe uku ba. Ba wai su mallaka na saya ba, a'a, su iya ƙerawa. Ba mallaka na saya ba, a'a, mallaka na iya ƙerawa. Ƙasashen ba su wuce ƙasashe uku ba. In ka cire Pakistan, in ka cire Iran, sai ina? Ha? Indonesia ko Tunisia ta sai ina? Amma su kuma duka wa'innan ƙasashen da aka ga sun mallaka, amma duk da haka wa'inda suka mallaka a cikin musulmi din, mu ko muna kin su. Mu duba mu ga irin wannan shiririta, mu duba mu ga irin wannan shiririta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kunu ibadallahi ikwana, ‘yan uwanku bayan Allah musulmi zama ‘yan uwanku. In abu ya samu wani ya same ku, in abu na farin ciki ne ku tiya shi farin ciki, in abu na bakin ciki ne ku tiya shi bakin ciki, in akwai da ku taimaka musu ku taimake shi. Wannan shine ukuwa islamiyya, yan uwantaka na musulunci. Sai manzo Allah ce wala yakilu li muslimin, baya halasta ga musulmi an yi hajur akahu fawqa thalasin, ya kaurace ma dan uwansa sama da kwana uku, sama da kwana uku, don sun samu damuwa ya ƙi masa magana sama da kwana uku, haramun ne, bai halasta ba. In kuna damuwa da wani ba ka masa magana, to ka yi ƙoƙari ka yi masa magana kafin kwana uku ya wuce. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun haɗu akan ingancin hadisi, wanda Imam Bukhari ya kawo cikin ingantaccen littafin sa Sahih Bukhari, haka Imam Muslim. Sai hadisi na biyu, wa an Abi Ayyub radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi daga gurin Abu Ayyub al-Ansar, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya miki Allah tabbata gare shi ya ce la yahilu lil muslimin, baya halasta ga wani musulmi an yahjura akahu fawqa thalathi layalin, ya ƙaurace ma ɗan uwansa sama da kwana uku, yaltaqiya da fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, har ma su haɗuwa ne kaura kai mawani, wane kaura kai mawani. Manzo Allah ce bai halasta ba. Wa khairuhum alladhi bada'a bis salam, manzo Allah ce mafi alkhairin su shine wanda ya fara masallama. Eh, ya kawo maka da kai kace assalamu alaikum, in bai amsa ba mala'iku za su amsa. To ma yaya a matsayinka na musulmi har da ka yi gaba da mutum sama da kwana uku, dan uwanka musulmi, me ya tsare maka, me yake maka, har ka haɗu da shi ba za ka masa sallama ba? To ba ma wannan ba, a'a, wani shi musulmi ne dan uwanka, shi bai da musuluncin gaba. In ka ma sallama da ce barka dai, in ya zo ya same ka ce barka dai. Eh, shi bai yarda da sallama ka ba saboda kai baka yarda da malamin sa ba. Yanzu ce duk wanda bai yarda da malami na ba musulmi ba ne, ai na ɗauka ma kaina ƙarya, na ɗauka ma kaina ƙarya. Malami na annabi ne? Malami na ba annabi ba ne. Annabi ne in ba a yarda da shi ba an bar musulunci. Amma don ka ce baka yarda da malami na ba sai me? Don ka ce ba ka ƙarƙashin jagorancin malami na sai me? Sai an samu matsala tsakanin alaƙa na da Allah da manzonsa? A babu. Malamin ka in yi daidai in ɗauka, in malami na daidai in ɗauka, in malamin ka bai yi daidai ba in ajiye bayan kansa, ni ma nawa in yi daidai in Ɗauki fahimtar sa, in bai daidai ba ɗauki fahimta, in ajiye fahimtar sa. Wannan shine musulunci. Daga kar mu zama ƙwallon malamai, kar mu zama ƙwallon malamai. Su malami ya kitsa maka maganar da kana gaba da uwanka musulmi domin wani siyasansa, amma ya yake gwamnati ta haɗa su. Eh, su ɗin nan wannan sun haɗu ba za su sallama ma juna ba, ko ɗaya daga cikin su ba zai sallama ma juna ba. To yanzu gwamnatin siyasa kuma za ta haɗa su waje guda. Ai ka wannan akwai kuskure a ciki. Don haka in dai mutum na amsa sunan musulmi ne, ya ga gashi kai masa sallama. Manzo Allah ce ka yada sallama ma wanda ka sani da wanda baka sani ba. Manzo Allah kuma ya ce yana daga cikin alaman tashin alkiyama ya kusa shine mutum bare yi sallama ba sai ma wanda ya sani. A wasu guraren ba mu bai zo mana nan ba, amma a wasu guraren da waye mu mun tashi mun samu da kaman Bauchi, da waye mu mun tashi mun samu da aka ga ana ce in ka je gari in ka ga ba irin fentin masallaci ka zama da kar ka yi sallah masallacin. Da waye mu mun tashi mun samu wannan kai, da waye mu mun tashi mun samu rake ma banda ka siya sai ka tambaya dan wani ɓangare ne yanka raken. Da waye mu ba, wallahi da waye mun tashi mun samu, wallahi da waye mun tashi mun samu dan wake ne ko ya saya, an tambaya a gurin wa ka sai dan wake, ya ce a gurin wacce ya sai da waken, an ce wannan dan waken ka zubar da shi, in ka ci ka ci mushe. Duba irin wannan wauta, irin wannan wauta, irin wannan wauta. Amma kuma wanda yake faɗin wannan magana ba, in ma'aikacin gwamnati ne ba, in yana da kwalik a wajen aiki ba, za ta iya ba shi abincin Kirsimeti ya ci. Za ta iya ba shi goron Kirsimeti ya ci. Yaushe malamai suka mai da mu haka? A raba alaƙa tsakaninka da ɗan uwanka musulmi? A dole a raba alaƙa tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, to a je ma ya bar musulunci. To yanzu a kyamatansa da kai ne zai fahimce ka? A mutumin da yana ganin shi musulmi ne, ka yi waje da shi a musulunci, yaya zai fahimci kuma kai kana son ya zai fahimci abin da kake so, abin da kake so ya fahimta? An taɓa yin haka? A mu duba mu ga usulubi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne ya zo ya fitsari a masallacin manzon Allah, sahabbai suka da su dake shi, manzon Allah ya hana, suka yi matsawa, manzon Allah ya dakatar da su. Amma je manzon Allah ce ku bar shi ya gama bawalin. Je ya gama bawalin, manzon Allah bai ce ya je ya ɗebo ruwa ya zuba ba. A'a, manzon Allah ya ce masaban ku je ku ɗebo ruwa ku zuba. Bayan manzon Allah sallallahu an zuba ruwan, manzon Allah ya kira shi yake, manzon Allah yake tambayar sa, yake gwada masa wannan gurin ba ana ibada, menene ƙarshe? Shi wannan mutumin, wannan sahabi din ya gudu baki ya ce ya Rasulullah, ka roƙa mun Allah ya gafarta mun, na yi kuskure. Inda an dake shi dare so haka, a ka ce wa mutum kafiri, ka ce wa mutum mushriki, illan wannan fa ya fi wannan illan duka din, saboda kai kayi waje da shi ne a musulunci gaba ɗaya. Domin ka ce wa mutum kafiri ko ka ce masa mushriki ba, to yanzu matarsa ta saku. Na farko kenan. Na biyu, in ya mutu ba za a ci gadonsa ba. Na uku, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba. Na huɗu, ba za ka ce Allah shi gafarta mishi ba. Allah ma ya hana manzon Allah ce Allah gafarta wa mushrikai. Ma kana lil bai ay yastaghfiru lil mushrikina ko walau kanu uli qurba. Sannan ka ce ko ba za a binne shi a makabartar musulmi ba. Sannan ka ce ƴaƴansa musulmi ɗin nan ba za su gaje shi ba. In shi ko bai tabbata hakan ba, to yanzu wannan kalma da ka faɗi na kafircin zai dawo kanka. To me da kama sunan wani ka ce masa kafiri ko mushriki? Aiki da ka ce wanda ya aikata kaza ya yi shirka ma Allah. In yana aikata to yanzu ya ce tuba. Sai yasa a da'awan Ahlus sunna ba su kama sunan mutum su kafirta yi sai sun bi dawabitu takfir. Akwai littattafai da yawa da aka rubuta kan dawabitu takfir, hanyar da ake bi ake kafirta mutum ya aikata kafirci. Allah ya sa mu dace.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon Allah ce wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam, mafi alkhairin wanda ya fi alkhairi a cikin wa'annan mutane guda biyu shine wanda ya fara yin sallama. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun hada kan ingancin wannan hadisi din. Sai hadisi na uku, wa ana Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an karbo hadisi daga gurin Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mici Allah tabbata a gare shi ya ce turadul a'malu fi kulli ithnain wal khamisin, akan bijiro da ayyukan bayi ma Allah a kowane ranar Litinin da ranar Alhamis. Allah kan bijiro da ayyukan bayi a kowane ranar Alhamis da ranar Litinin. Fa yaghfiru Allahu li kulli imri'in, sai Allah ya gafarta ma dukkan mutumin da la yushrik billahi shay'an, wanda baya hada Allah da kowa, illa an kanat bainahu wa bain akhi shana, wanda ba a gafarta mu sai mutumin da dan uwansa, da shi da dan uwansa, tsakaninsa da dan uwansa akwai kiyayya. Fa yaqul, sai Allah ya ce utruku hazaini, ku bar wa'innan hatta yusliha, har sai sun gyara alaƙa tsakaninsu. Kaga yanzu duk wanda suke gaba da junansu, ranar Alhamis mala'ikun da suke rubuta ayyukan mu za su bijiro ma Allah da ayyukan bayi na sati. Sai Allah ya gafarta ma kowane mutum wanda baya da Allah da kowa. Sai manzon Allah ya ce sai dai wa'inda tsakaninsa da ɗan uwansa akwai matsala. Sai Allah ya ce ku bar wa'innan, su ba za a gafarta musu ba sai sun daidaita. To a ce har ka yi gaba da ɗan uwanka ka wuce ranar Litinin da ranar Alhamis, baka daga cikin wa'innan da za a gafarta musu ba. Kaga ba ƙaramin asara kai ba. To ma me ne kai har kai gaba da mutum da ba ku magana? Akwai abin mamaki, me ya tsare maka? Ya neme ka da rigima, ka fita harkansa. Matsala ya faru, kayi man sallama, ba shi kenan ba? Kowa yana lalurarsa, ba sai kun zauna kun ci gaba da mu'amala yadda kuka saba ba. Matsala ya zo ya shiga, to zaman da ake yi da ba a yi, sai sallama. Ba zai hana kuma idan ka ga wani abu da cutar da shi, kai iya bakin ƙoƙari ka kare wannan abun ba. Ba za ka ce yanzu muna da damuwa da shi ya ci gaba da damuwarsa ba. A'a, in ka kai ba musulmi na gari ba ne, ka ba musulmi na gari ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akaka zaliman aw mazlum, ka taimaki dan uwanka idan an zalunce shi ko shi ne dai zalunci. Sai sahabbai suka tambaye manzo Allah, mun san yadda za mu taimake shi in an zalunce shi, to shi ne azzalimi? Manzo Allah ce ko kama hannu suka da ya zalunci. Dan uwanka musulmi ne zai zalunci, ka hana shi. Ya ce ai da shi da wani kan babu shiri. Ce masa kai kuma a matsayin ka na musulmi dan uwansa, ya dace ce babu shiri tsakanin mu da shi? Menene ya faru? Ka san maganar da zaka faɗa masa wanda zaka ja hankalinsa, ka gwada masa cewa mutuwa ba zai iya samun sa a koyaushe, kuma zai iya samun ka kai ma. Me za ka ce idan kuka je gaban Allah kuna gaba? To amma da ka iya samu a cikin musulmi akwai wanda sai yayi wata ba bai magana ma dan uwansa ba, wai ai sun samu damuwa, kamar shi ya tsaya na kula shi. A wannan shi dan ya tasiri a kanka. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen gyara alaƙa tsakanin yan uwan musulmi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Sai hadisi na huɗu, wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, an karɓar shi da gurin Jabir, Allah shi ƙara masa yadda, ƙara ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah kira da aminci Allah ya tabbata gare shi yana cewa inna shaytana qad ya'isa an ya'buduhu al-musallun fi jaziratil arab. Shaytan ya yanke tsammanin masu sallah ba za su bauta masa a yankin Larabawa ba, walakin at-tarish bainahum, sai dai kam ya san cewa zai iya kawo matsala tsakaninsu, sai dai ya kawo matsala tsakaninsu. Halin da muke ciki kenan. Ka duba ka ga Saudiya lokacin da Amerika za ta yaƙi Saddam, Lokacin da Amerika za ta yaƙi Saddam, Amerika ba ta da wani jirgin da zai tashi daga Amerika ya je Iraki sai ya samu wani base inda jirgin da ya tsaya ya ƙara mai ya huta. Sai ya rasa wani yankin Larabawa ne za su ba shi base, sai Saudiya suka ba shi. Ƙasashen wa? Ƙasashen musulmi suka ba ma wanda ba musulmi ba yaƙi ɗan uwansu musulmi. To wai wannan base ɗin da ake yaƙan musulmi a na yankin Larabawa, da aka yari ma Iraki, da aka yari ma Iran, da aka yaƙi ma wasu gurare. To yanzu sai kuma ƙasar Amerika sai ta kai hari ma ƙasar musulmi Iran, ko? Sai da kamar su kuma ba su da wani makamin da za su iya kai musu hari. To yanzu kai ne ina ya kamata ka fara? Base ɗin da aka yi ƙoƙari ka fatattaka base ɗin tukunna. Ko ba haka ba ne? A misali baka taɓa ɗan uwanka musulmi ba, a'a, kafirin da aka bashi masauki yake zaune yake yaƙan kan, yake ɗaukan sirri ɗin, sai ogansa da ya zo ya ajiye shi a gurin sai ya kawo maka hari. In kai mai hankali ne, ai ya kamata na kusa da kai ka fara fatattaka, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce qatilul ladina ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum min al-kuffari wa la yajidu fikum gilza. Allah ce ku dandana musu. Wannan ba shine musulunci. Amma duk wanda yake ganin wai an kai hari ma Saudiya, ya da kai hari ma Saudiya na fara da musulunci, su suka ce maka suna sun kare ma Saudiya, sun kai hari ne ma base ɗin America da yake Saudiya. Ba sun kai hari ba ne ma Saudiya, ba sun kai hari ba ne ma Makka, wa base ɗin America ne suka kai. A to ko kai musulmi, to mai na ka kai hari? A ai su ya kamata ka fara kakkaɓe, saboda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum jilza. Allah ce ku dandana musu kuda. Sai zaka ga Iran sun fatattaka duk waɗanda suke makwataka wayannan base base ɗin, an fatattaka su gaba ɗaya. Eh, a dama abin da bi dacewa kenan wannan, in dai musulmi bai zama munafiki ba, to abin da ya dace kenan. In ka ga musulmi na wani kwara-kwara, to munafiki ne. Wannan shine maganar gaskiya. Wannan shine maganar gaskiya. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace. Sai manzo Allah ya ce walakin fi tahrish bainahum, sai da shi shedan abin da kan bai yanki tsammani ba shine dai riƙa kawo matsala tsakanin su. Sai kaga musulmi, ƙasar musulmi ne tana gaba da ƙasar musulmi, za ta iya ba da ma tallafi ma ƙasar da ba musulmi ba ta zo ta yaki ƙasar musulunci. Kuma haka yake gudana. Allah shi kare mu. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Malai ce at-tarishu al-ifsad, ba ta tsakaninsu, wa taghyiru qulubihim, da canza zuciyarsu, wa taqatuhum, da yanke alaƙa tsakaninsu. Sai hadisi na biyar a cikin babu shine hadisi na 1595. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karɓa daga gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi kara masa ya dace. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya minci Allah ya tabbata gare shi ya ce la yahillu li muslimin, baya halasta ga wani musulmi an ya jura akahu fawqa talatin, ya kaurace ma dan uwansa sama da kwana 3. Faman hajara fawqa talatin, duk wanda ya kaurace ma dan uwansa sama da kwana 3, fa mata, sai ya rasu, da kalan nar, manzo Allah ce zai shiga wuta. In ka kaurace ma dan uwanka sama da kwana 3 ka mutu baka masa magana, to kai dan wuta ne. In ji bakin da bai ƙarya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi bi isnadin, da isnadi ala shart al-Bukhari, a sharadin da Imam al-Bukhari ya ginda na inganta hadisi. Sai hadisi na shida a cikin babin shine wanda hadisi na 1596. Wa an Abi Harrashin Hadrar bin Abi Hadir al-Aslami, wa yuqalu as-Sulami, as-sahabi, sahabin manzon Allah ne, Allah shi kara masa yadda, ya ce annahu sami annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi yana cewa man hajar akahu sanatan, duk wanda ya kaurace ma dan uwansa tsawon shekara guda, huwa kasabki dami, kaman ya zubar da jininsa ne, laifinsa kaman ya zubar da jininsa ne. Mala ya ce rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi bi isnadin sahihin, da isnadin ingantacce. Wanda ya kaurace ma dan uwansa musulmi, bayi masa magana tsawon shekara guda, kaman ya kashe shi. Ba wani fasiki ba ne, ko fasiki ne ma, a lokacin da yake fasikanci ne zaka kaurace masa, amma lokacin da bai fasikancin ba za ka kaurace masa ba, dan uwanka ne musulmi. Fasikancin da yake bai fitar da shi a musulunci ba, yana shan giya, shan giya ba fitar da mutum a musulunci. Yana zina, yin zina ba fitar da mutum a musulunci, sai dai ya halatta zina, amma bai halatta ba, kawai yana zinansa ne. A lokacin da yake zinan za ka kaurace masa. In kuma za ka kaurace masa ya zama cewa ya bar zina, wannan ya halasta. Amma ka kawai mutumin kirki don wani matsala ya same ku, ka mishi magana, ka neme shi da tashin hankali, an sasanta ku ka ƙi, ka ce ai da kai da shi wannan gaban ya'ya da jikoki, wannan kuskure ne. Ana kuma iya samun wani ma duk iya wasiya ce ma 'ya'yansa ko ya mutu ba ya buƙatar su yi magana da wani. A'a, wannan ta zama wasiyar ja'ira, ba abin wannan wasiya, karya ta ake yi, saboda wasiya ne da ya saba karantarwar addinin musulunci. Duk wasiyan da ya saba makarantar addinin musulunci ba a aikata shi. Sai hadisi na bakwai, shine hadisi na ƙarshe ko na sai hadisi na bakwai, wannan shine hadisi na 1597. Wa ana bi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi daga gurin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsaya minci Allah tabbata gare shi ya ce la hili lil mu'minin, ba ya dacewa ga mai imani mumini, an yi ajura mu'minin, ya kaurace ma dan uwansa mumini, fawqa talasin, sama da kwana 3. Fa in marar bihi talas, idan kwana 3 ya wuce, ko da ke wuya haɗu da shi, wani sallim alayhi, masallama. Wa in radda alayhi salam, in ya mayar masa da sallama din, manzo Allah ce faqad isharaka fil ajri, to sun yi tarayya cikin lada. Wa in lam yurd alayhi, idan bai mayar masa da sallaman ba, faqad ba bi ismi, ya koma da laifin da dukka na wannan sabanin ya koma kansa. Wa kharaja al-muslim min al-hijra, sannan shi wannan musulmin da ya masa sallaman shi ya kuɓuta, ya fita daga cikin wanda da alissafa sun kaurace ma dan uwansu mumini. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito bi isnadin hasan, da isnadi mai kyau. Ala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce idza kanat al-hijratu lillahi, idan ya kaurace masa ne dan Allah, walaysa min hadha bi shay'in, wannan ba komai ba ne, mai iskili ne ma addini sai ka kaurace masa, wannan ba ka da cikin wannan. Mai walakanci addini ne, musulmi ne amma yana walakanci addini, sai ka kaurace masa. Kullum ka zo sai ya bata maka rai, ya ce yana goyon bayan Amerika, wajen ya bata maka rai, sai ka fita harkar shi, ka rabu da shi, ya zama fasiki, ka fita harkar shi. Ya san tun da kai ka ce kai wa'innan ba ma musulmi zalla ba, har wanda ba musulmi suna cutar da shi, su ne Yahudawa. To kana munnan da Allah ya kawo Iran take yaƙan suke ɗanɗana musu kuɗa, shi kuma sai ya samu abin da ya rinka zoliyanka. Ka san ana samun irin wannan. Ai ko a lokacin yaƙin Saddam Hussein da Bush, ko ai an samu wani zaka ji wanda ya ce shi Saddam ne, wannan ya ce wannan Saddamawa ne, wannan Bushawa. Wai musulmi ne ya koma bayan kafiri yana goyon bayansa. Aya yaushe musulmi ya kai lalace? Ba musulmi bai koma wajen kafiri na asali yana goyon bayan shi. Ai ka san musulmi ya lalace.
Shekarun bayan ta samun haka. Da ga shi wani dan ya bata muku ne ce ai shi Bushawa ne. Eh, wani kuma ce shi Saddamawa ne. Shi wanda yake goyon bayan Bush ya ce ai Saddam shi ma azzalimi ne, amma ya bar musulunci. Ga Hajjaj bin Yusuf az-Zaqafi azzalimin sarki ne, amma sahabbai ma sun bi sallah. Shi ya kasa Sa'id ibn Musayyib, amma sahabbai sun bi sallah, zalunci da bai fitar da shi a musulunci ba. To da wanda azzalimi ne, zalunci bai fitar da shi a musulunci ba, da wanda kuma kafiri ne na asali, wane ne da a goyi bayansa? Ga mai hankali da ai musulmi. Allah ya sa mu dace. Akwai lokaci insha Allah nan da sai abin da na faɗa da daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda da ya kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, ina ne ku baki ɗan mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bi mu. Allahumma izzana bi zikril Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradna bi sharrin wa rud sharru alayhi. Allahumma man aradna bi khairin fa ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qahhar ya zal jalali wal ikram. Allahumma aminna fi awqatina wa aslih a'immatana wa la umurina ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qahhar ya zal jalali wal ikram. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirk wal mushrikeen wa dammir a'da'ana a'da'a ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma ansur ibadak al-mujahidin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma ansur ala a'da'ihim ya rabbal alamin. Allahumma ansurna ala a'da'ina ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qahhar ya zal jalali wal ikram. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.